Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnati za ta ciyo bashi dala miliyan 238 daga Japan domin ƙarfafa hanyar wutar lantarki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Najeriya za ta ciyo bashi dala miliyan 238 daga Japan domin ƙarfafa wutar lantarki. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sake komawa bashi, inda ta amince da lamuni dala miliyan 238 daga Japan International Cooperative Agency domin ƙarfafa hanyar wutar lantarki ta ƙasa. Bisa bayanai, wannan lamunin ya fito ne bayan tattauna da shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma ministan wuta a wajen taro da aka gudanar a Yokohama a Japan. A cewar gwamnati, za a yi amfani da kuɗaɗen wajen gyara hanyoyin isar da lantarki, haɗa muhimman cibiyoyi da kuma kara kwanciyar hankali ga tsarin rarraba wutar ƙasa. Sai dai tambaya a nan ita ce, shin wannan lamuni shine maganin matsalar wuta da Najeriya ta daɗe tana fama da shi, ko kuwa wata hanya ce ta kara ɗora ƙasar cikin dogon bashi da take ci gaba da tasiri ga tattalin arziki? Masana harkokin tattalin arziki sun sha gargaɗin cewa duk da cewa bashin ƙasashen waje na iya ɗan kawo ɗan sauƙi nan gaba, rashin tsari da cin hanci kan sa kuɗaɗen su ɓace ba tare da wani amfani ga talaka ba. A halin da ake ciki, 'yan Najeriya na ci gaba da rayuwa cikin duhu, inda har yanzu masana'antun ke rufe saboda ƙarancin wutar lantarki, gidaje kuma ke ci gaba da dogaro da janareto. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.